Zartarwa ta jihar Kano ta yi ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Majalisa ta zauna kuma ta tattauna akan batutuwa daban-daban wanda ya shafi cigaban al'ummar jihar Kano, kuma a inda majalisa ta amince da fitar da kuɗi kimanin biliyan 8 da miliyan 199 da kuma 635,000 da naira 732 da kwabo 7, wanda aka ware wa hukumomi daban-daban da ma'aikatu don gudanar da ayyuka don ci gaban al'ummar jihar Kano. A inda ma'aikatar wato ƙasa da safiyo ta sami kimanin miliyan 303 da dubu 687 da kuma naira 500 a matsayin kuɗi da za ta yi amfani da shi wajen wato samar da wasu takaddu da take amfani da su, wanda ya haɗa da certificate na occupancy da kuma e-receipt da sauran wasu abubuwa makamancin irin wannan, wanda aka ga dacewar fitar da wannan kuɗin domin samar da tabbatar da cewa an samu security akan irin wannan takaddun don magance mutane masu amfani da jabu na takaddu. Sannan akwai wata makaranta ko kuma a cikin wani ƙauye da aka samar da wato wata abu da ake cewa model village a cikin ƙaramar hukumar Gabasawa, wanda ma'aikatar kula da cigaban ma'aikatar karkara da kuma cigaban al'umma aka ware mata wannan kuɗin kimanin miliyan 117 da dubu 346 da kuma naira 156 da kwabo 28 domin gudanar da wannan aikin. Akwai aiki da ake gudanarwa a cikin harabar gwamnatin ko fadar jihar Kano, wanda shi ake cewa Africa House, wanda shi ma aiki ne wanda yake na canja fasali. Kamar yadda kuka sani, kusan a tsawon shekaru ba a taɓa gyara wajen ba. To don inganta shi wannan wajen kuma ya daidai da zamani, aka amince da cewa a ba da aikin, kuma aikin zai laƙume kuɗi kimanin biliyan 1 da miliyan 870 da kuma dubu 814 da kuma naira 360 da kwabo 10. Sannan sai biyan kuɗi da aka yi kuma shi ma na diesel da ake siye, wanda abin nan ta Challawa, wato wajen samar da ruwa na Challawa, inda aka ware kuɗi don siyan lita na 59,000 a kimanin kuɗi miliyan 153 da miliyan da dubu 400, wanda aka ware, kuma ma'aikatar ruwa da albarkatun ƙasa ita ce za ta gudanar da wannan aikin. Sannan sai wani aikin shi ma wanda yake na miliyan 260, wanda shi ma biyan kuɗaɗe ne na irin wannan diesel ɗin, wanda ma'aikatar ruwa ita ma aka ware mata. Sannan sai aiki da aka bayar wanda za a yi na sa wato fitilu masu sola a Dawakin Tofa, ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, a irin kilomita 5 ɗin nan da ake yi, wanda mai girma gwamna, za ku iya tuna kwanakin baya ya je ya buɗe wannan. To za a yi samar da wannan sola ɗin a wannan wajen, kuma ma'aikatar ƙasa ce, ma'aikatar ayyuka da gidaje ce za ta gudanar da wannan aikin a kimanin kuɗi miliyan 482 da dubu 827 da kuma naira dubu shida da ashirin da biyu da kuma kwabo 2. Sannan sai biyan kuɗi irin wanda ake ciyar da 'yan makaranta, wanda yake na wannan second term da wannan first da second term na wannan sabon wato sashi da aka shigo ko sabuwar shekara da aka shigo ta karatu, wanda aka ware masa kuɗi kimanin miliyan 378 da dubu 711, wanda ma'aikatar ilimi ce za ta gudanar da wannan aikin. Sannan Sai babura da za a siyo wa ma'aikata wanda suke aiki a ƙarƙashin wato hukumar NADA, wanda za a siya musu babura guda 300 don sauƙaƙa musu ayyuka nasu na shiga lungu da saƙo a jihar Kano wajen gudanar da aikinsu, inda za a siya baburan guda 300, inda aka ware kuɗi miliyan 568,584 da kuma naira 750. Sannan sai aiki wanda yake na farko da ake cewa gaɓa ta farko, phase one kenan, na wajen samar da wani aiki na noman karkara, ai na noman noma wanda yake ba na damuna ba, yawwa, irrigation farming, wanda shi ma aka ware masa kuɗi kimanin miliyan 17,253 da kuma naira 832. Sannan sai samar da wata makaranta wadda za a yi ta a Gabasawa, wadda ita ma ma'aikatar raya karkara da cigaban al'umma ce za ta gudanar da wannan aikin, kimanin kuɗi miliyan 117,346 da kuma naira 156 da kobo 28. Sannan sai biyan kuɗin wato kuɗi na diesel da za a yi shi ma, wanda ake sawa daga wanda aka saka daga watan wato September na shekara ta 2024, wanda shi ma kimanin kuɗi naira miliyan 300 ya tafi a wannan, kuma ma'aikatar albarkatun ruwa ce za ta gudanar da wannan aikin. Sannan sai biyan kuɗin diesel kimanin wato lita 100,000, wanda shi ma aka ware aka amince a biya dubu miliyan 260, wanda biyan kuɗi ne na tun watan da ya wuce na 10, kuma shi ma ma'aikatar albarkatun ruwa ne za su gudanar da wannan aikin, za su biya wannan kuɗin. Sai biyan kuɗin mai shi ma na diesel wanda ake sawa a tasha ta Challawa ta samar da ruwa, wanda ya kai kimanin shi ma miliyan 260, kuma kimanin abin da kuɗin ya kai adadin kuɗi na lita 100,000 na wannan diesel ɗin. Sannan sai kuɗi da ake bi na wato kamfanin samar da wutar lantarki da ake cewa KEDCO, wanda shi ma ake bi tun daga watan August na shekara ta 2024, wanda ma'aikatar ayyuka da gidaje za su biya kimanin kuɗi miliyan 790,757 da kuma naira 887 da kuma kwabo 93. Sannan sai shi ma aiki da ake yi wanda aka daɗa duba yadda da kuɗin aikin yake, kuma ya haɗa da ayyuka tun daga kan wato wajen Government House roundabout ɗin nan, da titi da ake cewa Lodge Road wanda yake Race Course kenan, da wani titi na Daula Hotel shi ma, sannan da ƙarin kuma wasu wurare wanda suka haɗa da titin wato asibitin Nasarawa, da kuma wanda ya haɗa da titin Lugard da ake cewa Lugard Road, wanda shi ma ma'aikatar ayyuka da gidaje ce za ta gudanar da aikin, wanda kuɗin kuma zai laƙume kuɗi kimanin biliyan 2 da miliyan 311 da dubu 388 da kuma naira 177 da kuma kwabbai 70. Sannan sai kuma gina wato babban block na ajujuwa guda huɗu, wanda shi ma gwamnati ta bayar da shi, wanda ma'aikatar ilimi za ta gudanar da wannan aikin, shi ma zai ci kuɗi biliyan 2 da miliyan 737 da kuma dubu 518 da kuma naira 204, sannan da kwabbai 96. Wannan su ne adadin ayyuka da majalisar zartarwa ta jihar Kano a yau 29 ga wata ta amince da a kashe, kuma adadin kuɗin kamar da na faɗa ya kai kimanin biliyan 8 da miliyan 199 da dubu 635 da naira 700 da 32 da kuma kobo 7. Daga cikin wasu abubuwa kuma da aka gudanar a yayin wannan zaman shine gwamnatin jihar Kano a wannan majalisa ta karɓi wato abin da ake cewa Kano State Climate Change Policy, wato wani tsari wanda zai taimaka wajen gudanar da abubuwa da ya shafi harkoki na abin da ake cewa ɗumamar yanayi, wanda kuma aka umarci wannan ma'aikata wato ta muhalli da take sa ido akan wannan abun da ta tabbatar da cewa an wato yi amfani da wannan wato takardu wajen tabbatar da cewa, ko kuma wannan kundi wajen tabbatar da cewa an cimma abin da ake da buƙata na tabbatar da rage ɗumamar yanayi kuma da samar da wato yanayi kyakkyawa a jihar Kano. Sannan majalisa ta amince da samar da wani kwamiti babba mai ƙarfi ƙarƙashin jagorancin wato kwamishina mai kula da ma'aikatar sa ido da kuma tantance yadda ayyuka suke da kuma tabbatar da inganci na aiki, wato Honorable Nura Iro Ma'aji. Sannan sai sauran kwamishinoni kuma suma da suke cikin wannan kwamiti da majalisa ta amince: akwai kwamishina na yaɗa labarai da al'amuran cikin gida, akwai kwamishina na ilimi, akwai kwamishina na ayyuka da kuma gidaje, akwai kwamishina na ayyuka na musamman, sannan akwai kuma ciyaman ko shugaba na jiha da ake cewa ciyaman na Kano Proper. Sannan waɗannan an umarce su a matsayin kwamiti na su sa ido su tabbatar da cewa ayyuka da ake gudanarwa a sassa daban-daban na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf an yi ayyuka ingantattu. Kamar yadda kuka sani, wannan gwamnatin ba ta amincewa da duk wani abu da yake da akwai almundahana ko abin da yake na rashin gaskiya, kuma wannan ita ce tarbiyyar da mai girma gwamna ya yi mana duk gabaki ɗaya na tabbatar cewa an yi riƙe amana kuma an yi abin da ya kamata. Sannan a wannan zaman dai mai girma gwamna ya samu takarda ta girmamawa daga wata ƙungiya da ake ce mata 'Yar Gaya Education Development Forum, wato ƙungiya ce da take ƙoƙarin ci gaban wato ilimi a wato yankin da ake cewa 'Yar Gaya. Kuma wannan takarda ta yabo da mai girma gwamna ya samu, ya samu ne bisa la'akari da irin gudunmawa da ya bawa wannan yanki wajen ci gaban ilimi, suka ga dacewar lallai ya kamata su girmama shi. Haka mai girma gwamna ya karɓi takarda ta yabo da girmamawa da mutuntaka da kuma godiya daga wato shugabanci na Bayero University, wato jami'a ta Bayero University, wanda suka zo nan don gabatar da mai girma gwamna wannan takarda ta girmamawa a madadin ɗaukacin gaba ɗaya jami'ar, saboda ƙoƙari da yayi da jajircewa da yayi na kawo ƙarshen wasu matsaloli da ake ta fuskanta shekara da shekaru, wajen shekara 40 kenan, abin da ya shafi wasu wato filaye da suke cikin wannan jami'a. Mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ya warware wannan matsalar gabaki ɗaya wadda take ci take cinyewa sama da shekara 40, amma mai girma gwamna ya gama da ita yanzu, kuma an riga an gama da wannan matsalar. Kuma wannan abin ya sami jagorancin mai girma kwamishina mai kula da ayyuka na wato filaye a jihar Kano, wanda ya jagoranci tsarin, kuma cikin ikon Allah, Allah ya sa aka yi nasara cikin wannan abin, wanda yanzu wannan abin ya zama tarihi. Mai girma gwamna ya ba su abin da ake cewa letter of grant da kuma na title, wanda ya tabbata cewa sun mallaki wannan wurare da ake magana, kuma ya zama mallakin su, wanda ya kawo ƙarshen dukkan wannan wato matsala da ake fuskanta sama da shekara 40. Wannan shine kusan abubuwan da a yau majalisa ta zartarwa ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta zartar. Assalamu alaikum.